Hijirar fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta yi daidai da ranar 9 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a jihar Maradi, inda a ranar yau inda ne ministan cikin gida Janar Muhammadu Tumba ya jagoranci buɗe zaman taro karo na 12 na wato komin cewa da na merori. Bizo Abubakar na ɗauke ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A wajejen ƙarfe 9 na safe ne ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, Janar na Division Muhammadu Tumba ya samu isowa a nan filin jirgin Maraɗi, inda ya sami tarbe na karamci daga mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, da kuma mai martaba Sultan ɗin Gobir Abdu Bala Marafa, da Sultan na Katsinan Maraɗi Ahmad Ali Zaki, da jagororin ƙungiyar merorin Nijar AMN, da kuma sauran magabata na bariki da na gargajiya.
Amin, ana addu'a, ana addu'a, ana addu'a, ana addu'a, ana addu'a. Amin.
Bayan Doso a shekara ta 2024 da kuma Damagaram a shekara ta 2025, to yau sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wakilan ƙananan hukumomi da magajin nan gari da kuma manya-manyan jami'an ofishin ministan da ke kula da sha'anin cikin gida da dai sauran abokan hulɗa masu hannu da shuni a wannan zaure na ɗaukan darussa na jami'ar Maraɗi domin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi sha'anin tsaro a Nijar. Wannan taro dai zai mai da hankali ne kacokam wajen lalabo hanyoyin da ƙananan hukumomin Nijar za su bi da zumar taka rawar gani wajen shayo kan ƙalubalen tsaro. A lokacin buɗe taron, Laftana Kanal Musa Abdullahi Garba, babban magajin garin birnin Maraɗi, ya yi ma mahalarta taron lalemar habin da zuwa kafin ya yi kira na jan hankali gare su domin su natsu su kuma ba da himma sosai ga nazarce-nazarcen da za a yi a wannan taron, saboda su samu su fitar da shawarwarin aiki waɗanda za su ƙarfafa gudunmuwar ƙananan hukumomi a cikin tsarin tsaron ƙasa da kuma tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiyar al'umma. Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, shi kuma ya ce ya lura cewa yanayin wannan taro yana nuna ci gaba da kuma jajircewar ma'aikatar ministan cikin gida da gwamnati akan ƙoƙarinsu na kimtsa shugabancin ƙananan hukumomi domin su kasance babban jigon tsaron ƙasarmu ta Nijar. Daga nasa ɓangare, wakilin ƙungiyar nan ta PNUD ta Majalisar Ɗinkin Duniya, a matsayinsa na abokin hulɗa, ya jaddada wata gaskiya mai sauƙi amma mai muhimmanci, inda ya ce ƙananan hukumomi su ne fuskar farko ta jiha kuma su ne tushen jagoranci na ƙasa ma baki ɗaya. Saboda haka ya ce zuba jari na gina ƙananan hukumomi da tabbatar musu da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a matakin farko shine ke ƙarfafa gwiwar al'umma, sannan kuma ya haɓaka ci gaba mai ɗorewa tare da kyautata zamantakewa da shugabanci mai inganci. A nasa ɓangare, Kanal Bubakar Sumana Garanke, babban magajin garin Yamai kuma shugaban ƙungiyar merorin Nijar, ya jaddada cewa waɗannan tarurruka tamkar wani dandali ne na baje kolin fasahohi daban-daban akan jagorancin ƙananan hukumomi a ƙasar nan tamu. Sannan ya ce akwai buƙatar a horar da masu gudanar da ayyuka daban-daban a ƙananan hukumomi da waɗanda ke tafiyar da jagorancinsu idan ana son a inganta tsarin wayar da kan al'umma domin su ba da gudunmawa ta kirki ga zaman lafiya da kuma tsaron ƙasa. A ƙarshe, janar na Division Muhammadu Tumba, ministan ƙasa, ministan cikin gida, ya gabatar da jawabinsa na buɗe taron, inda ya yi kira mai ƙarfi cewa manyan hukumomin ƙasa da magajin nan gari dole ne su haɗa kai domin wayar da kan jama'a da kuma kare ƙasar nan tamu ta Nijar da ma tabbatar ma al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali da kyakkyawar zamantakewa. Saboda haka ministan ƙasa, ministan cikin gida Muhammadu Tumba ya ce wajibi ne ga su waɗannan merori cewa da magajin nan gari na Nijar su haɗa ƙarfi da ƙarfe da su da sarakunan gargajiya da masu garuruwa da masu unguwanni domin a samu fahimtar juna a tsakankaninsu ta yadda za a tafiyar da aiki na ginin ƙasa kafaɗa da kafaɗa da kuma tabbatar da matakan tsaro da gwamnati ya tsara. A Maraɗi a tsawon kwanaki 3 za a tattauna ne tare da ba da shawarwari da alƙawulla na gaske don bawa ƙananan hukumomi damar magance ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta. Daga Doso zuwa Zandar zaukenan Maraɗi, manufa guda ɗaya ce tak kuma ta riga ta bayyana, ita ce ƙarfafa shugabancin ƙananan hukumomi, horar da jami'an ƙananan hukumomi da kuma sanya ƙananan hukumomi su kasance babbar garkuwa ga ƙasa.
Dangance da duk wani al'amari na rashin tsaro, saboda wanzar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankalin al'umma a duk faɗin ƙasa.
Daga nashi waje, ministan ke kula da harkar kasuwanci da masana'antu na wannan kasa, Abdullahi Saidu, a ranar yau ne ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a cikin kamfanoni guda huɗu da ke cikin wannan birni mai. Wannan ziyarar dai ba shakka ya gudanar da ita ne domin gani da ido kan yadda suke tafiyar da aikin su, kalubalen da suke fuskanta da ma ci gaban da suke samu na yadda za su gudanar da aiki mai kyau na ɗaukar matasa aiki domin yaƙi da zaman kashe wando. Wannan na daga cikin tsarin magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ke da burin ganin cewa kayayyaki da ake kerawa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar al'umma sun yi amfani da su ba tare da sun yi amfani da waɗansu kayayyaki da ake fitowa da su a cikin ƙasashe na waje, musamman ƙasashe makiya, da kuma wato ɗaukar matasa aiki da zumuwar yaƙi da zaman kashe wando. Kuma ba shakka a wannan ziyarar da ministan ya gudanar da ita tare da wata muhimmiyar tawaga da ke dafa masa baya a duk inda ministan ya kasance, ya gano mai idanunsa abubuwa na birgewa kan yadda waɗannan kamfanoni ke ci gaba da gudanar da aiki na gari na wato kera kayayyaki da al'umma na wannan ƙasa ke amfani da su. Ministan ya ƙarfafa musu da sunan shi da sunan magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, tare da kira a gare su da su ƙara ɗaukar ma'aikata aiki da zumuwar kama ma gwamnati, kuma ya bayyana jin daɗin sa kan yadda suke tafiyar da aikin su. Ba dai shakka wannan abin a yaba ne zuwa ga waɗannan kamfanoni, kuma abin koyi ne zuwa ga dukkan wanda ke da damar kera tashi masana'anta, musamman irin waɗannan kamfanoni, da zumuwar shi ma ya bunƙasar da tattalin arziki na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kuma ya alfahari da dukiyar da Allah madaukakin sarki ya basa na ɗaukar matasa 'yan uwansa da ma al'umma aiki a cikin kamfanin nasa. A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da Hajiya Maryama Lawali Sarki Abzin take yi a cikin kasuwannai na karkara domin ji yadda al'umma ke bayyana jin daɗin su kai yadda suke tafiyar da kasuwancin su, wannan karan Hajiya Maryama Lawali Sarki Abzin ta da zango ne a yankin kasuwar Margube ne, a kamar yadda za mu ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Sarkin Abzin.
Kamar yadda muke gaya muku a kowane lokaci, cikin yadda Allah mai kowa mai komi ya kawo mu a nan gari mai albarka na Margu Bene, wadda take cin tazarar kilomita 100 tun daga babban birnin Yamai zuwa wannan gari na Margu Bene. Kuma kamar da muka saba akan tsaraba da muke kawo muku ziyarar kasuwanni da muke kaiwa na ƙasar mu ta jamhuriyar Niger. Kowace sahiyar Talata wannan kasuwa ta Margu Bene take ci. Wato kuma wannan kasuwa akwai ƙabilu da dama wanda suke cinta, kuma akwai ƙabilu da dama wanda suke zaune wannan gari mai albarka na Margu Bene. Akwai Zabarmawa, akwai Fulani, akwai Kurtai, akwai Hausawa, akwai 'yan ƙasa ma wata ƙasa da suke ƙetarwa su zo nan, wato cewa da 'yan ƙasar Najeriya, su zo su ci albarkacin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar don su ci wannan kasuwa ta Margu Bene. Wato ƙabilu daban-daban suna a nan suna cuɗanya, ana zaman lafiya, inda wato muka kai musu ziyara a cikin kasuwar, kuma za ku ga irin gudunmuwarsu da tofa albarkacin bakinsu da suka yi a cikin wannan kasuwa da take ci a kowace ranar Talata ta Margu Bene. Sai mu ce ku biyo mu sau da ƙafa domin ku ji albarkacin tofa bakinsu da suka yi.
Sunana Malam Abubakar Sumana. Na fito ne daga nan Temkala, kamar nan da can bai wuce mil kilomita guda 5 haka. To mun taho dai mun yi sayayya mu kamar kayakin mu na miya da abubuwa haka. Suna da arha sosai. Saboda kaga da abun ya kai har wajen shekarun can ya kai har wajen jika 40 haka. Amma yanzu abinci ba zai wuce jika 20, jika 17 ko sa 8 ko sa 6, abun ba zai wuce nan ba. Kwanakin baya ma wajen jika 13 ne ma yanzu. Kamar masara haka, amma su gero kamar jika 20 ne. Fatan alheri da zinka yi ma ƙasar mu shine Allah shi zamanar da mu lafiya, Allah shi muna tsari, Allah shi kare muna, shi kare shugabannin mu daga sama har ƙasa. Shugaban ƙasa ta ne abin da ya birge mu da shi sosai tun da suka hau. Da farko abun ya so shi wani matsala, amma da baya abun alhamdulillah. Tunda Allah ya saukar muna da dama na muna noma, hankali na kwanci, ba wani tashin hankali. Sai wanda ya ja maka ne, wanda ya ja maka ne kuma haza wassalam. Don ko lahira wanda ya taba alheri, alheri shi bi shi, wanda ya taba sharri, sharri shi bi shi ko. Haka abun nake. Ubangiji Allah shi kama masa da mu da duk ƙasar mu na Nijar da makwabtan mu. Shi ne kai muna fata. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma dama na ga da ya shigo, Allah shi samu bayan ta lafiya.
Salu Usman. Daga birnin ba ni zo cin kasuwar Margu. Ina sai da masara, ina sai da hatsi, ina sai da shinkafa da dawa da gyada. Kuɗin masara jika 17 da rabi, mai ɗauka kilo 100. Hatsi Mai ɗauka kilo 100 shi ko jika 27 da rabi. Dawa tiya dala 120. Sakon dawa jika 17. Tiya masara dala 100. Tiya haci 140. Buhun kulan shi jika 17 da rabi. Wallahi muna ga jin sauƙi dan da abinci da yanzu ya sauƙi. Babu matsalar abinci haka nan abin da ya sai dai kasuwa wani bisa su ce babu kuɗi, suna ta jalba jalba kaɗan hakan, amma dai matsala abinci babu matsala. Abin da muke so shugaban ƙasa Cani ya yi muna, ya yalwanta mana kasuwan mu ta Margu Ganda, a kare muna goruruka daga kawo muna ruwa, a yi muna abin ga a tsare muna su kaso ta damuna kasuwa.
Ni ɗan Najeriya na zo ɗan jihar Jega, na zo kasuwar Margu nan Nijar cin kasuwa. Ina sai da kayan miya, ina sai da tafarnuwa da tonka da albasa, kayan miya iri-iri na nake saidawa. Kasuwa alhamdulillah wallahi. Kasuwa tubarkala. Wallahi al'ummar Nijar cin ƙoshin lafiya na iske su. Lafiya lau wallahi, kuma kasuwa alhamdulillah. Ni ina zo ina iya wata 3, wata 4 duban kuma gida ba. Nan. Ware yanzu bayan sallar garin je gidan dawo, yanzu in Allah gwada ban komawa sai an ci ma misali rani yayi nake zakuwa. Insha Allah dan ga zuwa ga shekara iyaka in zuwa gida biyu ko zuwa gida uku. Na mai da ƙasar Nijar gidan don rabe rayuwa ta Nijar nika yinta. Wallahi muna bin dokoki kuma lahiya lun muke, babu wani tashi hankali ɓangaren mu. Shugaban ƙasa ne Cani ba nan ba, duk da Najeriya, duk da mutanen Najeriya babu wanda bai rige ba. Babu wanda ba su farin ciki da shi. Dan an yi shugaban ƙasar da zamanin gaba a taɓa sara ana samu ne ba. Wallahi mai adalci, mai gaskiya. Wallahi dan ƙasa ta hake wadda ba ta wadda ƙasa ta hake wadda ka kishin gida. Iya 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 bakin gwargwaro da abin ganin tsaro ƙasa tana da shi. Wallahi da abinci kuma ta magana yunwa babu ta.
Hamma Musa. A Bala filin gena nake an kahe ni. Yanzu daga birnin Bayero nake da zama. Na zo cin kasuwan Margu. Muna sai da kayan, muna sai da gari, ina sai da maji. Garin roga na muna sai da 120 dala 100. Muna sai da 80. Ka san gari kala kala nan kuma. Gishiri 150, 140. Cikin na ra'ayi. Abo guda na gani lalle si fibrillahi Cani yayi aiki. Kaji ko inda kamar civil kamar ni sai in kire shi ni ce sai in ce mai wane ka kara. Yanzu arzikin kasa yan kasa na ga cin shi. Kana ji ko mu abinda na gani shi ra'ayi na dibi ban ilmi ban gani ko abinda idanu na ta na gani kaga Cani wallahi ya gyara kasa. Kuma abo kasan ga namu abo guda na ya bata shi, mu na yan kasa na mun ka bata. Waɗansu suna gyara, waɗansu suna bata. Gaskiya ta Allah ta yi komi. A wallahi na mai fata Allah dai shi gaba da shi. Allah ba shi nasarar aikin shi.
Ɗan ƙasar Najeriya ne ke ni ɗan jihar Kebbi nake. Abin da nake saidawa gishiri da tonka da yaji har da gari kuma. Garin rogo. Wannan kayaki duka da can naka so daga Najeriya ka tuwa su. Na kai shekara 15 ina tuwa cin kasuwa ga. Bambancin da akwai inda muka so kaya da can mun ka tona muna samun amfani. Shugaban ƙasa Cani ya yi aiki ya da su. A kuma ba mu ga marina gare shi ba. Mun ji daɗin wannan lamarin. Mu muna bayan shi. Mun ga abinci ya sauƙi sosai.
To madalla masu kallon mu sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Alhamis, sai kuma gobe Juma'a da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai. Amma a hali yanzu a madadin Karim Ila da Abdulwahab Sabi da kan gidigam su ne suka sada ni da ku. Safiya Ibrahim ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da damuna mai albarka da tsaro da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nan Tele Sahel Asuba ta.